Wata ƙungiya yake ta supporters shi ma.
Wani ne ƙungiya?
Ta ƙasa, kuma yana ƙarƙashin ƙungiyar Gurmada. Ƙasa ya saba musu, kuma ya saba ma babbar ta ƙasa gaba ɗaya.
Zaɓaɓɓiya ce?
Me yasa ka ɗauki wannan hukunci? In dai kana so ci gaba, me yasa baka goyi bayan cewa wannan hukuncin ya daidai ba, tunda ka san daidai ne?
Ka gama?
Eh.
Kai kake magana cewa ya aka yi ake hukunci.
Eh.
Na ce maka ana gini ta sama.
Ya ake gini ta sama?
Yawwa, na farko, baka zuwa gidan mutum ka yi masa doka ba tare da izininsa ba.
Thank you. Thank you.
Me yasa kace haka? Ku ba ku cikin waɗanda ma in kun yi laihin ake iya hukunta ku ƙarƙashin wannan ƙungiya?
Ai wannan bayan da za a yi kawai kana bayan katanga ka ce za ka mun hukunci a cikin gidana.
Sannan kuma hukuncin ka fara sanar da
Ni
Tsaya, ni ga bari shi sauka.
Ka gabatar da
Kai abin bai shahe ka ba, shi wannan shi ya shafa.
Niga.
Ka bari shi, ba magana ka bace ni ga.
Ina.
Bar shi shi ba mu. Ni ai na kawo mai misali. Ni ce ga abu ya in dai ci gaba ci gaba ne, ko da ba da kai an ka zauna an ka assasa shi ba, ai ya kamata kai biyayya gare shi.
Eh, traditional sport mai dambe na mai traditional sport ne ko ba traditional sport ba ne?
International sport ne yanzu.
Traditional sport ne ko ba traditional?
Eh, Traditional ne, na gargajiya ne, na al'adar mu ta Bahaushe.
To, na farko, da ƙarƙashin ina yake?
Da to dan da bai da ƙarƙashin kowa.
A history
Sai dai sai history and culture, yes.
Yau.
History and culture, wannan gaskiya ne. Sannan ƙarƙashin ku masu gidajen dambe.
A'a, ƙarƙashin history and culture bureau da yake.
Beru haka yake, na yadda wannan magana haka take. Don ko yanzu akwai tarihin duk wasu mahiyanci yan dambe da sun kai tarihi a wannan karkar wannan hukuma.
To idan za ka yi wasa ƙarƙashin hukumar history and culture bureau za ka je ka yi registration.
Wannan gaskiya ne.
Eh, to amma tun da aka mai da shi ya zama board, aka mai board, ya zama sport, sai ya koma ƙarƙashin hukumar wasanni. Akwai ministan culture, ministan wasanni.
Akwai shi. Akwai.
To sai aka ɗauke shi ya koma hukumar wasanni. Ita kuma hukumar wasanni ba ta yiwuwa sai an nemi coach mai horarwa. Sai an ba mu wanda ɗan wasa. Ita kuma hukumar wasanni ta jiha sai ta ɗauki mutum albashi ko contract ko permanent pensionable. Magana muke da ta hankali ba.
Kwarai da gaske, na fahimce ka, kuma ina sauraron ka sosai, ina fahimtar ka.
To da aka ɗauke shi daga wannan wurin, History and Culture Bureau ba su da izinin da za su ce wasa nasu ne.
Ba nasu ba ne tunda an ɗauke shi a hukumance kuma an ka ɗauke shi.
Ba ka biya na albashi. Na ɗaya. Ba ka da filin wasa. Na biyu. Baka ɗauki coach na koyarwa ba. Na uku. To ya za ka zo ka yi hukunci akan wasan da ba naka ba ne? Sai da muka zama advisor, mai ba da shawara. Ana trustee uban ƙungiya. A matsayin supporters, in an yi zaɓe su iyaye ne na ƙungiyoyi na wasa.
Gaskiya ne.
Idan mutum aka abu na hukunci, za su zo su ce a'a, ya kamata ku masu wannan haƙƙi da tunda kuke kula da lafiyar ɗan wasa, ku kuke bashi albashi, ku kuke kula da lafiyarsa, ku ɗauki jinga ku bashi. Idan ya mutu, ku za ku ɗauke shi da kai shi gidan iyayensa ko kuma ku binne shi. Da ɗan banza da na kirki duk naku ne.
Sosai.
Mu kuma iyayenku ne, tunda me yasa mun girme ku.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Ina jin ka.
Mun girme ku, wanda ma mun haife ku, mun riga ku sanin wannan wasan. Amma kuma muna ɗaukar arzikin muna taimakawa yaran nan don su gina rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Sannan za mu biya ticket mu zo mu kalla.
Gaskiya ne.
To mu iyayenku ne. Idan za mu yi hukunci, ba mu za mu yi hukunci ba. Ku da kuke ba su albashi, kuke ba su training, kuke da filin wasa, ku ka fi mu sanin halin su.
Sosai.
Wasan dambe yana yi ba da su waɗannan da hake magana ba. A'a, ina ya haƙuri.
Bari mu tafi inda Na ce an siye ka.
Ina a'a. A wannan gaba ina da tambaya.
Na ce an siye ka.
Bari ya sauka.
Shagon ni ga kai dan amshin shata ne.
Ka bari ya sauka, a'a.
A'a, ina da magana.
Ba Yake, ka bari ya sauka.
Don Allah, don girman Allah ka saurara. Shagon niga, ka bari in yi tambaya ta, ka ji in ta sauka kan maudu'in da take.
Sauka.
Alhamdulillah.
Sauka.
Alhamdulillah.
Da mun dan sauka ne ke sauka.
Kai da kake dambe, babu abin da kake so sai supporters, su ne yan kallo, ko ba haka ba? Idan ba su ba ka haɗin kai ba, kai ma yadda kake ganin in ba su baka ba, aikin ka bai yiwa kenan. Hand to hand kuke tahiya, ko ba haka ba? Sai suka yi ƙungiya wadda suke dun su taimaka muku suka yi ta, kuma ya kamata a ce suna overseeing din duk abubuwan da kuke yi, saboda dun su kuke yi, ko ba haka ba? Har suka kullo kuma ƙungiya ce mai rijista da sauransu.
Rijista yana.
A suna da rijista ta kasa.
Sai na a'a.
Ta sun yi Sun yi rijista mi take da suna a CAC da sauransu.
Ƙarƙashin wanne? A to CAC ko kai ma ba da fiye wata ba zai CAC.
To yanzu ma to tsaya mana.
Da fiye wata zai CAC ko za mu
Ai daga nan ake farawa. Duk wata rijista da zaka samu, daga nan zaka fara.
To kaga shine-
Abinda mun ka sani kenan kafin a bullo da wannan. Abinda dai nake so in ƙara tabbatar maka shine, shin abinda suke yi don su tsaftace wasan nan suke yi, ko kuma a'a don su kuntata muku?
To tsaya ka ji.
Idan ciyaman ya gama sai na magana. Amma ya gama, ya gama.
Kana za ka ji.
Rike, in ya gama kai don ka Rike, riƙe,
Za ka ji. Za ka ji.
Bari
ka riƙe.
Kayan ka, riƙe kayan ka.
Riƙe hannunka.
Ai ka sha kuɗi.
Riƙe.
Tunda ka sha kuɗi, riƙe.
To ku yi bayani, ni ina jin ku.
Na farko, da ka ce supporters.
Na'am. Ka riƙe da kyau shi.
Supporters kala nawa ne?
Yan kallo? Akwai yan kallo, ai duk supporters sunan su guda.
To supporters ya da Supporters kala uku ne.
Duk dodo guda su zagi. To da wannan mi da wannan mi?
Sai ka ni na tambaye ka, zaka bambance mana wanne ne fi yawa.
To ga ya mani.
Na farko, akwai supporters wanda yake iya zuwa ya ɗauki ɗan dambe ya kai shi wurin malami, in ma ya ci gasa ya karɓi kuɗin shi ya ajiye. Amma idan ya zo gidan dambe ba zai biya ba. Kaga ɗaya kenan.
Ɗaya.
Akwai supporters ɗin kuma waɗanda shi ɗan damben yake so, zai je ta tallar ɗan damben, ai wane wane wane, zai ɗan biya tiket ɗinsa, shi ma sai an rage masa. Amma nuna ƙaunar ɗan dambe, ko da ɗan wasa ko ba ɗan wasa, zai zo gidan dambe.
Haka ne.
So akwai kuma supporters da shi jira yake yi ka kawo ɗan wasa mai kyau, za a yi abin kirki, ya biya kuɗinsa ya cika gidan. Ka gaya mun wanne ne ya fi amfani a wurin ƙungiya, wanne ne suka fi yawa?
Waɗanda suke cika gida ku samu kuɗin da za ku tara ku yi ma 'yan kallo, ku yi ma 'yan dambe, ku biya musu kuɗaɗen ɗaki, ku biya musu kuɗin abinci da sauransu, sun yi muhimmanci gare ku.
To sannan fa su fa waɗannan Ya mana.
Amma kuma ka sani waɗancan suna cikin su ai kuma.
A'a.
Ba sa cikin su?
Allah, ai tambaye ka ne da wanda suka fi yawa. Su da ka ji waɗannan su ba su da wata ƙungiya fa.
Su ra'ayi ne kawai suke
Ka kawo musu ɗan wasa mai kyau, su biya kuɗi.
Ka fara hita da cikin shot, ka ji wuta, dawo ciki.
A'a.
Dawo ciki, ka fara hita. Mu ni na son a ganka.
Ba shi kuma tambaye ka ne. Nace wanda suka fi yawa.
To na son a ganka, ka kana fita, ni na son kana ciki. Kar ka bata man aiki yau wato.
To Wanda suka fi yawa?
Ina jin ka.
Wanda suka fi yawa?
Masu cika gidan dambe don ra'ayinsu su zo su kalli dambe.
To za ka iya zuwa kafa ƙungiya, ka ce za ka dinga juya mulki, ka dinga juya abin da kake ga dama za ka yi. Abin da ga dama za ka yi, su kuma ina ruwansu da wannan? Idan kuka ce yau ba kwa son ƙungiyar dambe, wannan mai ƙungiyar damben ya je kawo yan wasa masu gidan cika zai. Kuma zai samu abin da zai riƙe mutane. Zai samu abin da zai yi wa mutane komai. To da ka zo, wannan mai gidan da yake biyan albashi, yake biyan komai, idan za ka yi doka, kai da kake da waɗancan faɗin cewa za ka zo ka tsaya ɗan dambe, za ka kai shi wurin malamai, za ka kira dandali, za ka kira WhatsApp. To a daga ciki waɗansu ma a cikin masu dandalin, dandali ne fa.
Haka ne.
Na kira a wani mai hirar dambe, wani ya ci buge wani, eh, wani shi ne wani shi ne wani wani ma shi kai. Akwai wanda ma baya zuwa gidan dambe, amma ta waya yake kallo.
Sai tabbas.
To amma yana da haƙƙi, tunda yana ra'ayin abun, kuma zai iya jawo wani ya shigo ya zo ya kalla.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh.
Haka ne.
To amma ba shi daga cikin fa da zai hukunci, saboda shi ba a karuwa da shi, baya ba da kuɗin da za a taimakawa. Kuma idan zai kalla a waya yanzu, kuma masu YouTube, bai fa ya kalli waya na naira 50, ba zai baka naira 50 ba.
Gaskiya na, ba kowa zai kalli Ba kowa zai kalli channel ɗinka ya ka samu naira 20 ma gare shi ba.
To YouTube ba kuɗi. Naira 5 ma ba ka samu ba. Ko ba gane ba.
Tunda sai an haɗa dubbai dubbai ne sannan a tara 'yan canjin da muke.
To kaga a taƙaice wannan shi ma daban yake.
Haka. Daban yake wannan.
Shi ne fa zai hada ya gaya wancan, saboda yana cewa ai wani shine kaza, ai Allah ta biki ciyama, ai Allah kaza. Shine zai zo na ce wani fa abin da yake ba daidai ba ne, saboda shi baya cikin abin nan. Sai kuma ka ɗauki ra'ayinsa, sai ya ce a'a.
Gaskiya ne.
Daga cikin su ma ana faɗa a junansu a cikin dandali ana bugawa. To wannan shine fa zai zo ya ce maka ba haɗa yi wannan ba.
Gaskiya ne.
Amma idan aka yi wannan, aka yi shugaba, idan za ka zo, to ku zo ƙungiyoyin dambe, to ga abin da muke so mu gudanar.
Yanzu tambaya ta ce, duk abin da sun kai babu wanda sun ka ta neme ku?
Wallahi to waye neme ka? Ka gaya mana, ka nemi kira dan Sokoto an neme shi, ko ka kira Aminu Goje national chairman an neme shi, ko ka kira Bambala, ko ka kira wani an neme shi.
To wannan magana ce. To kuma ni zan waiwaye su waɗanda abin ya shafa don jin korafi da gaske abin da kuka faɗi ba su neme ku ba.
Shi ne maka, ka gaya mani, Ka gaya
Su ma sun ce sai da sun kai shawara, duk wasu masu hannu a cikin harkar dambe sun kai shawara da su sannan suka yi
To a Najeriya, barin gaya ma, ta ina aka fara yin wani a cikin Najeriya, wa aka fara yin hukunci?
To gaskiya ba zan iya tuna ba, abubuwan suna da yawa.
Kai ba.
Ali Kanin Bello nake tunani.
To daga shi sai wa?
Eh, ina kyautata san Ali Kanin Bello an kawo har wannan hukunce hukunce.
Eh?
Suna da yawa, gaskiya ba zan iya tuna ba.
To kaga a nan wurin za mu zo zauna cewa sai an ba ka haɗa mutane ka ce za ka yi hukunci a matsayin by my own, baka haɗa masu gida ba.
Gaskiya ne.
Baka haɗa masu gidan dambe ba, sannan baka shawara da su ba. A ni ina ƙaunar Tambuwal, ba na ƙaunar Shagon Ɗa'auta. Eh, ina ƙaunar Ɗan Liti, ba na ƙaunar Allah Zuma, ba na ƙaunar Aminu Goje, ba na ƙaunar Sha'abu su Ado Soja. Kuma sai in haɗa kai da mutum biyu, sai in zo in ce zan yi hukunci a Najeriya. Bari in gaya maka, duk duniya, duk Najeriya, ba wanda ba sa ƙaunata. Waɗannan mutanen su ne ba sa ƙaunata, saboda ni ɗan sport ne, kuma cikin sport na tashi tun ina ɗan ƙarami, cikin sport na tashi, kuma na gargajiya. Ina da ilimi na harkar sport fiye da yadda baka tsammani. Ba za ka zo ba, baka da hurumi da ni. Idan ka zo gidan dambe aka zo aka kashe wani, tafiya ka za ka yi.
Haka.
Yawwa, to ni da tun da zama magana ke so.
Ba za ka iya ce mun kala ba. Idan aka barkace rikici, ba za ka iya ce mun kala ba. A nan an zo an yi Bahagon Shagon 'Yan Sanda, problem ya same shi a jihar Kano. Daga cikinsu shi shugaban nasa na Gurma shi ya kirawo cewa dan damban Gurma da maza maza su kwashe su bar jihar Kano, yan adadi da sausa nan za su yi gangami, kashe su za a yi. Duk an tarar ɗan kashe shi za a yi. A'a, sannan shi wani ƙungiya ce a cikin wani ƙungiya mata ya maza ku ɗebo kayan ku taho. Daga ciki, bilahi lazi, ba wani wanda ya taba kira na ya ce mana wane ya wannan abin ya faru. Haka idan akwai tunani zai kira ya ce a ciyaman, da Allah ya wannan abin da ya faru, da Allah me yake, me solution?
Gaskiya ne.
Ya ake ciki, yaran mu fa, ya za a yi da yaran? An mun ji wani labari kamar za a yi kaza kaza kaza, sai ka fahimtar da shi.
Gaskiya ne.
Amma ƙoƙari yake ayya zai yi baƙin ciki ya ɗauki yan wasan daga nan wurin, saboda yana baƙin ciki su zo gidanka.
Ba ka gani yayi ne don kariyar lahiyar su?
To sai na magana.
Dan amshin shata, bismillah.
Magana da nake shine, ka saurare ni da kyau, kuma magana ta adalci. A yau idan ga dan dambe, saurara, dan dambe yana gidan Dan Liti, aka zo dan damben nan bai da lafiya, watan shi guda kwance, wa ke ba shi kuɗin abinci da komai?
Dan Liti zai riƙa bashi kuɗin abinci.
Yawwa, idan dan damben na aka kama shi, me biya wani laifi an je da shi, wa ke zuwa ya biya kuɗi ya karɓo shi?
Mai gidan dambe, amma su ma suna ansu, suna irin wannan ƙoƙarin.
Ni dai ka saurara.
A Kano?
Ka saurara.
Zan baka misali da dama.
A Kano?
A'a, ni bar sai na sauka, Aminu, sai ka ƙyale ni.
Damben da ya sha samun matsala su kai shi asibiti kuma a yi mai magani.
Aina da
Ci gaba da maganar ka.
Yawwa, ba ka yi min wannan ba. In yau mutum ya mutu matsayin yana dan dambe, kai matsayin ka da kake ganin kanka shugaba, ba za ka zo ka ɗauki ka ce kai ka shiga gaba ba, ka ɗauki ko kuma ka taimaka min da sauransu. A'a, me za ka mun? Dan dambe ya yi laifi, kawai a mai hukunci, shi kawai ne abin da ka iya, shi kawai ne abin da za ka yi.
Yanzu kamar autan 5 da ya samu matsalar shoulder.
Na'am.
Supporters sun ka ɗauki nauyi ne an ka gyara shi, duk da ba su sun ka ji mai ba, ba su ya kawa dambe ba, ƙungiya yake wa dambe. Akwai kanin shi, ga sunan da dama.
Ƙungiya Ita ƙungiya ita Ƙungiya ita ta ɗauki nauyin Ƙungiya ita ta ɗauki nauyin autan FBS.
Bahagon Balangada. Duk zaka ga supporters sun ka Ba tambaya ta kai ba. Wace ƙungiya ciki?
Tambuwal. Tambuwal.
Ita ta ɗauki nauyi?
Sosai.
Ba dokta na Katsina ba?
Sosai.
To.
Da aka ji.
Shagon Jango ya yi rashin lafiya. Abinda ya sa Shagon Jango ya baro Ibadan kenan lokacin sallah, ya zo wurin Tambuwal cewa ya taɓa mai halacci, shi ya ɗauki nauyin shi saboda ya fama da kaza ya samu warkewa, ya warke. Duk wa'annan ni gaya mun yanzu ga Mike, gaya mun waye dan wasa guda wanda zaka gaya mun tabbas an ba shi suspension, ana ba shi kuɗin abinci, wa'annan masu hukunci suke ba shi kuɗin abinci. Wani ya rasu, sun ce ba ruwan ƙungiya, mu mun ɗauke, sun ɗauke sun kai shi wurin iyayen shi.
Shekarar da ta gabata an kashe Bahagon Cindo. Kaga hubbasar da sun kai, kaga kuɗin da sun ka hada, kuma suka tada shugabanni, wakilai sun ka je sun ka kai. Yana da kyau mutum in zaka magana kai bincike. Suna yi, suna iya ƙoƙarin su, ko kuma duk sun yi dole sai sun kira ka sun hada ma. Abinda da nake so magana, ina ciyaman, mu dawo dai kan wannan magana har yanzu, mu dawo kan wannan magana.
Allah.
Bahagon Cindo sun yi kuma dun baka da misali, kila in baka da ra'ayi.
Tsaya ka Allah.
Bayan shi ci gaba.
Kai da Allah.
Misali guda na baka, suna da yawa, lokaci ba zai ba mu dama don mu yi waɗannan abubuwa, saboda ba gaddama mu muna yi ne me za a yi a samu ci gaba.
Akwai matsalar ta samu Zazu kwanan baya kaɗan. Wa ya ɗauki nauyin shi aka je aka yi mai aiki da sauransu?
Sarki Dan Isa, su Sarki Dan Isa ne, shi ma supporter ne ai, ba ƙungiya ba ne, ko ƙungiya ne?
To, za ka ji.
Ha? Ina ciyaman, bari mu dawo.
Mu dawo dai kan maganar mu don Allah.
A'a, wallahi Wallahi sai mun fashin baki a
Mu aje wannan gadama.
Wallahi sai magana.
Zan iya kawo muku misali, zan iya kawo muku misalai, zan iya kawo ga mic ɗinka ga hannunka, ba sai ka karɓi nawa ba. Eh, ga mic ɗinka wurinka, eh.
Ni abin da na ce maka, magana ta hankali, ba ta nutsuwa.
Gaskiya ne.
Ai ba za a ce ba sa yi ba.
Alhamdulillah. To dama shi nake so ku cire daga cikin cewa kamar ba sa Eh.
Za ka ce, ai ba yadda za a yi. Ai dan yin ne yasa kake ganin suke wannan yunkurin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba sa yi ba. Idan ba ka yi, ba za a ce abin nan ba. Na farko daga ciki, lokacin da aka samu kes na Bahagon 'Yan Sanda, su Baba na 'Yan Kuzo, su Alhaji wannan Ma'azu Hadeja, wannan ekip ɗinsa na Jamus, ai sun taimaka, tunda sun ba da kuɗin da ya kai ₦200,000 su ma.
Gaskiya ne.
Ai sun yi, amma ai ba su kai ƙungiyar dambe ba. Duk abin da za a yi kuma sai da an yi shawara da ƙungiyar dambe. An tafi ɗaya da dambe ba da gudunmuwa kaɗan da mai ba da gudunmuwa da yawa, duk ɗaya ne.
Haka ne.
Ko ba gane ba? Amma wani baya cewa ya fi wani ya yi hukunci.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Kamar mu yanzu ƙungiyar dambe, in za mu yi hukunci, idan akwai ɗan a ɗinke muke, za mu iya kira mu ce musu to za mu yi hukunci kaza kuka. Lokacin da Alasan ya yi laifi na biyu a jihar Kano, ya bugi Bahagon Mai Takwasara. Ai sai da na kirawo su, na ce musu to yanzu ga Bahagon Mai, ga abin da wannan yaron Alasan ya yi, kuma ya kamata a yi masa hukunci na adalci.
Alasan ya yi. Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Suka ce sun ba ni dama in je in yi hukunci, amma da na ga kamar yare na mutane, sai na kai shi police station ya kwana.
Wannan haka yake.
Su da kansu suka ba su ce min yi haƙuri. Muka je muka fito da shi, kuma muka ce to mun mai tara ₦100,000, kuma daga cikin ajiyar wasu zai bayar. Eh.
Haka ne.
Muka mata tara kuma ya ba da ko ₦100,000 da muka ɗauko gaba kuma ta kwazara. Sannan kuma muka ce kuma zai yayi sati 2 bai damba ba. Eh, kuma sai da yayi sati kwana 10 sannan muka mun tausaya masa. Ai ya bi jin ciwon wannan abin da ke mu ne muka mai hukuncin nan.
Sosai.
Gaskiya ne.
Muka mai hukuncin nan.
Sosai.
Gaskiya ne.
Ya ji ciwon wannan abin nan din. Tun daga sannan kaga ya ƙara yin wani abu makamantin wannan.
Bai sake ba.
Eh.
Bai sake ba.
To komai yana da ka'ida. Kamar yanzu dokta na jihar Katsina nan, ai Shagon Yan Biyar dan wasansa ne, kuma shi likita ne. Irin gudunmuwar da zai iya badawa a wannan wurin zai bayar.
Zai bayar ƙwarai da gaske.
Tunda yana ƙaunar abin. Ba ma shi ba, yawo waɗansu aiki fiye da wannan a cikin ɗan damben.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske. Akwai Ebola da sauransu duka ya taimake su.
Wannan ba laifi ne. Misali ai duk wanda ka gane shi dakta ne, kuma aikinsa ne. Idan in bai ba da abu gudunmuwa akan aikinsa ba, amma ka taɓa jin dakta ya fito ya ce ya dakatar da wani ko kuma ya katsa landan?
A bai taɓa cewa ya dakatar da wani ba.
Saboda ina yin kaza, don haka na zo na
Na zo na yi kaza. Eh, to akwai waɗanda su ba sa iya ba da kusisi a cikin wannan dandalin suke, ko magana cikin wannan gurbin suke, su ne suke da ƙarfin fawa ta faɗa a ji. Amma baya yi wa ai mu ce ba su da abin nan ba. Idan baka da amfani ai ba za ka shigo ba.
Me yasa ba ku me yasa Na fahimce ka.
Mutane suke da amfani, suna alheri, suna kuma kyautatawa waɗansu.
Me yasa an ka kasa samun haɗin kai tsakanin ku da ku da su?
To ai da ka ji, ai ko ne idan kana ji da kanka baka da hurumi, ni na ji da kaina nake da hurumi, zan ƙyale ka ta abin ɗinka. Me zai hana? Yanzu misali an zo za a yi damban sarauta, daga cikin su wasu suke cewa wani karkaje, kuma ga boss ɗinsu ana kawo mana yaran da sun san samu za su yi. Eh, to kai da ka ce wani kar ya je kuma kar ya yi, eh, ka nuna kiyayya da wannan wasan. Eh, ka gaya mu yanzu inda aka taɓa abu ba da rashin tunani da rashin hankali, ya za a yi a ce an zo za a yi semi final, mutum huɗu sun rage wanda za su yi final, saboda wani abu kes daban, sai ka ce a'a, waɗannan 'yan damban a ciki kowanne zai iya samun naira miliyan 2 ko miliyan 1 wanda zai taimaka wa iyayensa. Sai ka ce kawai ka da mota ka ce a ɗauke shi a kai shi wani wannan garin, ka ce kar a yi. To kana da dakatar da gasar ka isa?
Tun ba kai ka kafa ta ba.
Kuma gane baka ce a'a ka dakatar da an yi mini wannan a jihar Kano dan ban gwamna, Audu Tunga ya rage, Dogon Sarka ya rage, Bago Alkawoji ya rage. Haka aka zo akan wani rigima da bata kai ta kawo ba, aka ɗeba yan damban nan gabaki ɗayan su aka kai su Marban Yinya. Kuma da ke ni ba fasa zan yi ba, na ɗauko best loser, suka zo suka yi wannan wasan, kuma aka ɗauki kyautar na aka ba da.
Gaskiya ne.
Still wannan shekarar bana da za a zo a yi, aka sake ba da, aka sake kuma rage, Mani ya rage, Shagon Audu ya rage, nan mutum biyu, nan mutum biyu, mutum huɗu. Ka'ida dole ne ɗaya ya samu miliyan 1 ko miliyan 1.500 ko kuma miliyan 2 ko 500,000, sai wani ya samu. Sai aka zo aka ce wai a'a, saboda Alƙanin Bello ya yi dambe, kuma da kake mana ta Alƙanin Bello zai dambe, ya yi dambe an sa mai doka. Ai ba in doka aka yi ba. Shi ɗan Sokoto da aka yi abin nan a gidansa, shi ya kirawo Sarki Ɗan Isa, shi ya fara kiran Sarki Ɗan Isa. Sarki Ɗan Isa, ga fa alibin da Alƙanin Bello ya kuma akan dokar nan ana ta hayaniya, ana ta faɗa. Ya kake ganin za a yi? Sai Sarki Ɗan Isa ya ce wa ɗan Sokoto, To ku kuke da ƙungiyar dambe, ku ya kamata ku je ku zauna ku ga hukuncin da ya kamata ku masa. Ko ba gane ba? Eh, ku ga hukuncin da ya kamata ku masa. Kaga ya bashi hukunci ko ƙungiyoyin dambe idan na ya kira ne ya ce mu tsalle ga abin da alƙalin bai ce kai mai hukunci daga nan, ai dole ni na ansa, ba zai zo gida nan ba shi dambe ba.
Gaskiya ne.
Idan ya kira shagon da'auta, idan ba shi da shagon da'auta, zai ga mun ni man ga shagon da'auta ko kuma ga abin da alƙalin bello mun masa hukunci kaza. Wannan ba laifi ba ne. To amma idan masa mu.